To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba duba manyan batutuwa da suke faruwa ko suka faru a Najeriya da kuma hasashen waɗanda ma za su faru a nan gaba, wanda kuma muke shigo da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki da sauran bangarori, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa, faɗakarwa, har ma da nishadantar da ku masu kallonmu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jara gama shirin. To a yau ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu yi duba a cikin zauren akan abin da ya shafi siyasa da kuma wato zargin juyin mulki da kuma garan bawul da aka yi a gidan soja da makamantansu. Haka zalika za mu dai duba abin da ya shafi wato tsantsar siyasa da kuma tsaro a Najeriya a halin yanzu. In lokaci ya bamu, za mu shiga ƙasar Kamaru don wato jin irin wainar da ake toyawa a daidai lokacin da ake dakon a wato sakamakon zaɓe na shugaban ƙasar, wanda tuni wato akwai Issa Tchiroma Bakary wanda shine ma kan gaba, a yayin da kuma ake ganin kamar ana jan kafa saboda a sake ba shi Paul Biya, wato shugaban da ya shafe shekaru 43 a karagar mulkin ƙasar, wata damar. To a domin tattaunawa ko akan wannan maudu'i, mun gayyaci matashin dan siyasa sannan a dan gwagwarmaya wanda a wato ya sanya al'amuran cigaban matasa a gaba, wato Ahmad Baba Didi, wanda ya saba shigowa cikin wannan gida da muke tattaunawa da shi. To a Baba Didi, barka da shigowa.
Barka da shigowa, Umaru.
To madalla, lafiya kalau. Kafin mu kalli watakila gwamnatin tarayya, ko kuma in ce kafin mu je jihar Gombe, bari mu fara da wannan dambarwa da ake ciki yanzu na batun jita-jitar juyin mulki da kuma wannan garan bawul da shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu ya yi a gidan soja, inda ya tankaɗe da rereya duka aka shafe su Christopher Musa, aka kawo sababbin zubi. A iyaka kalli zargin juyin mulkin da kuma batun wato sababbin hafsoshin tsaro da aka nada?
Ai ina ga a shafe-shafe kan ai Christopher Musa kawai aka shafe.
Eh, har da baya ga shi akwai shi ma chief of air staff wanda yake dan Kano ne, shi ma an share shi, sai kuma
Shi ma shafe shi aka yi, ba promotion bane?
Ai shi shafe shi aka yi.
Shi ma shafe shi aka yi. Ni ya ɗauka ma Christopher Musa kawai aka shafe.
Olufemi ne shine aka kara, aka ɗaukaka likafarsa yawa zuwa chief of defense.
To so far so good dai. Ka san su harkan siyasa da harkan mulki, shi dama Tinubu ya kamata yana tsammanin haka, don dama yana tsammani a yi A yana tsammani mana.
juyin mulkin.
Ai babu wanda ya taba zuwa ya riƙe ƙasa irin yadda ake mulki na siyasa irin mulkin Tinubu ya ce bai. Ai duk wanda aka yi juyin mulki a Najeriya hardship ne.
Tsananin rayuwa ne.
Tsananin rayuwa ne.
Ya, amma akwai kuma wani juyin mulkin da aka yi, kamar misali in muka koma baya na su Janar Murtala Muhammad, baka ce ana cikin tsanani, amma haka kawai
shi na Janar Murtala Muhammad bukatan wasu mutane ne ya taka, ka gane, suka masa juyin mulki. Shi buƙata ne na wasu suka mar juyin mulki. Kuma Shi kuma Tinubu buƙata ne na ƙasar ta ci gaba a matsayin ƙasa ake ƙoƙarin masa juyin mulki. So amma dai mu ba za mu iya cewa wani abu ba, tunda ni ba soja ba ne, ni dan siyasa ne. Amma sojoji dai sun yi ƙoƙari su yi iya abun da za su yi. Kaman mu ne lokacin da muke so mu taimaki Najeriya kar a zaɓi Buhari, ka gane, har kuka muka ringa yi muna ba mutane abu, mu ma suna kin karɓa, saboda kar dai a samu a zaɓi, saboda zaɓen Buhari shine wannan genesis na problem ɗin da muke ciki yanzu.
Eh, zaɓen Buhari.
A zaɓen Buhari ne. Duk matsalan da Najeriya take ciki, zaɓen Buhari ne.
To me yasa ake ɗora wa shi Tinubu laifuka da
A Tinubu gaskiya yana da laifi, mu a gurinmu bai da laifi. Yawa, ta wani fiska muna iya kallon harkokin Tinubu akwai matsala, ta wani gefe kuma in mun yi weighing ma, mu ba ma ganin matsala a harkarsa.
Saboda gadanta yi.
Eh, matsalar mu dama Buhari ne. Kuma duk wanda ya san mu daga 2013, 14, 15 da aka zo aka fara magana down to lokacin da aka yi zaɓe, mun yi ƙoƙari mun yi ta gaya wa mutane kar su yi kaza, kar su yi kaza, kar su yi kaza. Aka yi ignoring abun. Akwai mutanen da ma muka yi magana suka kalle mu kawai sai su nuna mu da baki, sai su ce mana kawai ba mu da hankali saboda muna da wani interest ne ko muna samun wani abu a wani guri. Sai suka wannan. So mu kuma wannan matsalar muke avoiding, Umar, wannan problem din muke ta avoiding. Yau gashi Buhari yana lahira, ƙasar mu tana tambal tambal, ita ma tana hanyar zuwa lahira. Tunda a wannan tafiyar da ake aka ci gaba da tafiya a haka, dole ƙasar nan kan watsewa za ta yi.
Gwamnatin da talaka ya tara kuɗinsa ya bayar don a yi yaƙin neman zaɓe.
Ya bayar. Eh, aka yi duk abun da za a yi, aka kafa gwamnati. Kai, Buhari har second tenure'nsa mutane suna iya ɗebo dabbobinsu su sayar su kawo masa gudunmawa. Amma daga ƙarshe a season ɗinsa da jam'iyyar da ya kafa ita ta saka ƙasan a cikin wani hali.
To mu dawo kan wannan garan bawul. Wasu na ganin, ko da yake fadar shugaban ƙasan ma a bayanin da a fadar shugaban ƙasan ta yi, ta nuna cewa shi shugaban ƙasa yana da ƙarfin da zai yi hiring ya kuma yi firing, wato ya ɗauka ya kuma sauke a lokacin da ya ga dama.
ɗauka, ya sauke, Duk time ɗin, duk abun da ya ga dama yana iya yi.
Ko akwai dalili ko ba dalili.
Ko ba su da bukatan ma dalili a canjin mukamai.
Yawa, na.
E, ai su Obasanjo dama ba su ma bar wani ya shekara 2 ba ya yi gwamnatinsa ya gama. E, ya yi balancing dai power, ya yi balancing power, kudu da arewa da middle belt, da duk wanda ya kamata ya samu mukami ya samu. Amma akwai time. In baka manta ba, daga Gombe mun yi minista uku a season, a shekara 4.
Haka ne.
Ministoci guda uku ko huɗu ma.
A cikin wa'adi ɗaya?
A wa'adi ɗaya.
To a wani lokacin wani shugaban ƙasa?
Lokacin Obasanjo. Danjuma Goje fara minista na power. Murtala ya zo yi. Aliyu Modibbo ya zo yi. Kalla Mugane ya yi.
Minista huɗu.
Minista huɗu.
Eh, a cikin shekara 8 kake magana.
Eh, shekara 8, minista huɗu. An yi balancing power, an ba wa kowa, ya zo ya yi wani abu ya tafi, kowa ya zo ya yi inheriting yan uwansa ya tafi. Wani ya zo ya ga abun da aka yi ya tafi, wani bai yi komai ba ma ya shiga ofisin ya gama abun da zai yi.
Abinda Marigayi Buhari, Janar Buhari ya gaza yi kenan, wannan tsotso mutane.
Wannan Extension government, extension government, extension ake cewa abu. Daga wannan family ya koma wannan family.
Shi Buhari ya gaza yi.
A bai iya yi ba. Kawai ya zo shi ya gadar da kujerun gwamnati wasu mutane, aka gama suka tafi.
Kujerun da kuma ba na gado ba.
Ba na gado ba ne, saboda duk abun da mutum ya zo ya zauna a seat na wani abu ya shekara 8 kan, ai ko kujeran gidanka ka shekara 8 ya kamata ka fidda ita ka nemo ta.
Yanzu su Christopher Musa sun shekara 2 akan wannan karagan mulki, ya ishe su wato ya kamata dama a
Ya kamata gaskiya dama su tafi. Ya ma ya kamata su tafi.
To
On a basic understanding ya kamata dama su tafi gaskiya.
Abinda 'yan arewa ke kokawa shine duk sadda shugaba Tinubu ya yi wani gagarumin canji a waje mai matuƙar tasiri da amfani kamar tattalin arziki da tsaro, sai kawai a maye gurbin sa da Bayarbe in aka linga lissafi.
To dan arewa shine dama yake iya samun dama ya kawo makiyinsa. A tarihin Najeriya, ba tarihin duniya duka ma, ka gane, dan Afirka, dan Najeriya, dan arewa shine yake iya samun dama kowace iriya ya nemo makiyinsa ya saka.
Kamar ya makiyinsa? Ya yadda dai da Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya.
It's true, yadda da, ah, to ai in haka ne kuma za mu koma wani abu daban. Shi da kwanaki wasu mutane suna faɗa wai Nnamdi Kanu ko waye ko me, ana ta magana wani ne. The same thing abun da Nnamdi Kanu ya zo da shi, shugaban kasan da yake kai yanzu ya taɓa yin wannan magana. Akwai jaridun da suka ɗauka.
Ya ce me? A raba
Na maganan bai da Najeriya ba.
Oho, ya to ai shi ma ya ce kuskure yayi ai a lokacin, kuma ba nufinsa wai a raba ƙasa ba.
Ai, shi ma Nnamdi Najeriya ne kawai bai ba. To shi ma Nnamdi zai iya zuwa daga baya ce kuskure ne, interest ɗinsa ya clearing. Magana ne na interest. Shi ɗan Najeriya is always going on interest ne. So ni abun da nake magana gaskiya, Umar, ka gane? Dole ina faɗan wannan maganan time without number. Dole sai mun muntsini kanmu, mun ji zafi, za mu iya yin abun da ya kamata. A duk wani abu da ake yi a duniya a yanzu, muna ta ɗawainiya da 'ya'yanmu saboda muna son su ne, ba saboda ba ma son su ba ne. Kuma haka iyayenmu suka yi ta ɗawainiya da mu saboda suna son mu, ba ba sa son mu ba ne. So menene yake sawa in mun samu opportunity sai mu zo mu kewaye kanmu da maƙiyanmu kuma?
Mun samu wata dama.
At least in kana da dama, ko da minti 30 za ka yi guri, in ka kawo ɗan uwanka ya zo aka kore ku tare, an dai kore ku shi kenan aiko ya zo ya amfana, bai amfanan ba, ya dai zo an yi wani abu da shi an tafi.
Kai dai ka sauke,
Ka ƙara admitting loyalty na wani.
To kada kuma ya zama gwamnati ta koma ta 'yan uwa da abokan arziki.
To ai wannan Najeriya ita ake yi ai tun rabonmu da gwamnati na commoners ai tun zamanin su Shagari, su a monarchy, in ka tafi su mai sunansa Galadiman Kano da waye waye, in ka zo harkan siyasa lokacin su Sardauna su waye, da in ka zo maganan mulkin soja lokacin su Abacha, wannan time din ne aka zo aka yi gwamnati on sentimental government. Ka zo baka san kowa ba, a maka alfarma ka tafi.
Wacce ba ta da- Yanzu ba an daina.
A wannan tun da aka fara wannan siyasa na wannan lokacin, dole sai wani ka riko takarda daga gurin wani, ko ka zo da magana daga gurin wani, ko wani ya buga waya, sannan kake iya zuwa ka samu wani abu a gwamnatance ko aikin gwamnati. To ni a arewa mutane da ake ta magana, wasu wanda ake ba su offer, wanda suka kai a buga offer blind name a kai musu na aikin gwamnati, so sun ka ba su ma ajiyewa suke yi, mantawa suke da abu. Wanda kuma suke iya zuwa su nemi alfarma a gurin wani a buga waya a tura su, su ne suka fi kaɗan a gwamnatance a arewa. Tunda dama a Najeriya da ake ta magana, daga nan arewa muke tashi mu tafi gidajen su Arishikola neman alfarma a Oyo. Gane, ni na taba zuwa daga nan arewa, na wanke riga na, na goge, na saka a jiki, na ɗauki extra riga na tafi, na yi kwana 6 kullum ina zuwa masallaci muna wannan, har na gama muka haɗu da shi, muka yi magana, na gaya masa abun da ya kawo ni daga inda nake. Sannan ya zaunar da ni, ya kira wani ya haɗa mu da shi, muka je mu inda nake so a tura mu.
To, a lokacin.
A wannan lokacin. So ni ban ga kuskure ba gaskiya a in ka samu dama ka kawo wanda ka sani, ko ɗan garinku, ko wanda kuke yare iri ɗaya, ko wani abu ya zo, in ma dai ya ci amananka, shine ya ci amananka.
Kai ka sauke nauyin
Yau kai dai ka sauke nauyi. Yanzu kaga Tinubu, in aka haɗa kai da yan uwansa aka kore shi a gwamnati, kaga da yan uwansa aka haɗa kai kore shi a gwamnati. So amma aka zo aka ce Christopher Musa ya kori Tinubu a gwamnati, ko za mu mutu dan arewa ne CDS a kori Tinubu a gwamnati. Amma koran Tinubu a gwamnati, as long as bai gyara abun da ake a Najeriya ba, dole za a kore shi a gwamnati kan. In ma soja ba su kore shi ba, kuriya za ta kore shi. In ma kuriya ba ta kore shi ba, from nowhere mutane za su kore shi. Ana yi ayi. A Recently a Afirka, ƙasa nawa mutane suka zo from nowhere suka kori gwamnati a wannan shekarun?
Kamar ya? A Najeriya zai yiwu ne a yi haka?
Is possible. Ai matsi ne. Ai duk wanda kaga yayi reacting na wani abu, takura yayi.
Mu je ga batun Nnamdi Kanu da ka taɓo ɗazu, wanda wasu sun matasa sun fito ƙarƙashin Sowore, duk da dai an kakkame wasu daga ciki, wasu lauyoyinsa da 'yan uwansa. Duk da dai suna ganin cewa ahuwar da shugaban ƙasa ya yi ne a baya bai hada da shi Nnamdi Kanu ba, ya kamata shi ma a nema masa wannan alfarma.
Ai kuskure ne maganan shiga harkan maganan Nnamdi Kanu. Shi yanzu matashin da yake maganan Najeriya kuma sai a gan shi akan titi yana faɗa akan wanda bai yadda da Najeriya ba. A gane, ai kuskure ne.
Kamar shi Sowore ɗin.
Shi Sowore ya yadda da Najeriya, shi adalci kawai yake so a yi.
So haka maganan ya fito kan titi yana faɗa akan Nnamdi Kanu kuskure ne.
Sai dai ya ce a kotu ta yi masa
Yawwa, a yi adalci kawai. Ko kotu za ta, kuma babu fa ba doka da ya ba da dama na lalle lalle sai Tinubu ya saki Nnamdi Kanu, tunda ba shi ya kama shi ba ma.
Ba shi ya kama shi ba.
Wani ni na Tinubu ma akwai cases da an kawo mini ba ni ne, saboda ai already, Umar, na jima ina gaya wa mutane, shi fa Allah zai tambaye ka abun da ka yi ne, ba abun da wani ya yi ba. Duk abun da ka sani a duniya za a yi magana da kai based on abun da kai ne.
Haka ne.
Yau aka kawo maka case file din Nnamdi Kanu ma ka saka hannu, to ka shiga maganan Nnamdi Kanu, tunda ba ruwanka da wannan maganan. Case ɗinsa da Buhari ne da su ba.
Amma da Najeriya ne tunda.
Amma ko da aka zo da Najeriya, su Buhari suna da daman da a shekara 6 da suka kama Nnamdi Kanu su yi duk abun da za su yi a wuce babinsa. In sake shi ne su sake shi, in ma wani doka ne su masa, in me duk abun da doka ya ba da dama a masa. Shi kama mai laifi ya ajiye kuskure ne. Da yanzu ba su ajiye shi ba, da duk ba samu wannan matsalan ba.
To me, kashe shi za a yi?
Ba kashe, sai a masa ya koma inda ya fito. A gane akwai doka.
Ko a yanke masa hukunci a tura shi.
Sai a yanke masa hukunci a tura shi prison, ko kuma a mai da shi inda ya fito, ko kuma a gaya masa wani ga abun da ake. Kuma in ta kama a kashe shi ma sai a kashe shi. Ai ana yi. Ai duk wanda ya zo maganar sa kasa a threat ko kuma wani abu, ka gane, in ta kama kuma kashe shi ma ba lalle sai gwamnati ta kashe shi ba. A cikin mutanensa, in ka bar shi a South East din ma, a garin su ma za su kashe shi, saboda ai ba jin daɗin abun da yake suke ba. Sit at home suke yi. Ranar Monday da ya kamata ka je ka yi aikin gwamnati ko ka buɗe kantinka, ka kwana 2 a gida, kusa ce ka zauna a gida.
Sai a ce ka zauna a gida.
Su ba su da buƙatar sa. Ko su ɗinka suke musu, Nnamdi Kanu su kashe shi. Ba sai ka ce wai gwamnati ta kashe shi ba ko kuma wani abu.
Ta amma ya ka kalli ahuwan da aka yi na can baya?
A wannan afuwa kan ai Umaru, ko kai yanzu in kana da wani a prison dai, in ya kamata a sake shi ko in ya kamata wannan, akwai hanyar da zaka bi ka iya karɓan abunka, baka da wani matsala ai. Ai shi maganan afuwa a prison a Najeriya, ai shi na gaya maka shi, for the first time ma ka kama mutum ka kulle a Najeriya bayi da amfani.
So sai dai ka yi maza ka yanke masa hukunci.
Kawai ka yanke masa hukunci, duk kaddara da ta hau kansa kawai a bashi ya tafi ya tafi abunsa ya je shi. In za ka iya canja shi psychologically, ka canja shi, ka sake shi a street kawai. In ba za ka iya canja shi ba, send him to where you want to send him kawai, ka je ci gaba da activities ɗinka.
Mu je ga gaba ta ƙarshe kafin mu tafi hutun rabin lokaci akan sabon shugaban hukumar zaɓe da aka nada, wanda kuma yanzu haka an riga an rantsar da shi bayan ya bi ta wato tantancewar majalisar dattawa. Shugaban ƙasa ya rantsar da shi, yanzu haka ya kama aiki. Akwai kuma babban zaɓe da ke gabansa na jihar Anambra.
Na Anambra.
Wanda kuma shine zai iya zama zakarar gwajin dafi ga shi wannan.
Na wannan zaɓe.
Amma ya ka kalli tarihinsa da nagartarsa da maganganun da ake yi a kansa?
Umaru, akwai kujerun da a Najeriya in an baka, baka da wani nagartawa. Ya kamata mutane su gane haka.
Ko? In an naɗa ka.
Shi mutum mai nagarta akwai aikin da ake bashi baya karɓa. Shi mai nagartar Najeriya kenan.
So wannan hukumar zaɓe na cikin kujerun.
Akwai aikin da in an baka baka karɓa. Ai duk a mutanen da ake ta magana masu nagarta, ni sai da aka bashi hukumar zaɓe ma na fara bibiya, na gane daga ina ya fito, me yayi, waye. Wayanda muka san su, suka san mu physically ma akan integrity, akwai ayyukan da aka ba su suka lalata aikin, suka saka ma kasan a cikin mess. So normally akwai a lot of abubuwan da mutane suke yi a Najeriya, ka gane, in mutum yana da darajan nasa na gaske ne, akwai aikin da in an bashi ma karɓa gaskiya.
ba zai karɓa ba. Shi na ce hukumar zaɓe na cikin irin kujerun da ya kamata.
suna ciki, tana ciki gaskiya.
Amma Farfesa Attahiru Jega ya karɓa, kuma wasu suna ganin kamar har yanzu yana da kimarsa a idon mutane.
Eh to, ba mu sani ba. Kasan shi kima yana da kima a gurin 'ya'yansa kam, tunda ya dan sama musu wani abu sun koma gida suna cin tuwo da waye daga academy, ya dan samu promotion na wani abu.
Ko wanda suka lashe Da kuma waɗanda suka lashe zaɓe a lokacinsa.
Eh, amma dai normally to inda yana da kima kam, da mun ga an sake appointing ɗinsa wani abu ko an sake zaɓen sa wani abu. Ai shi kasan maganan kima.
A yanzu ma yana an naɗa shi wani mukami.
Eh, wani mukami na a Zamfara ko?
a ƙarƙashin Tinubu. A'a, na ƙasa ne akan inganta harkar dabbobi da sauransu da ake yi. Ba an raba ma'aikatar dabbobi da ta aikin gona ba? Ai shine yanzu yake jagorantar kwamitin da ke tsara abin nan. Ba nagarta ce ta sa haka ba?
To amma dai a ce daga harkar mutane ya ga koma na dabbobi ga ai ka san Umar, kaga dai wanda ya zo ya in charge, wanda ya zo ya controlling mutum miliyan 300 da wani abu, ya yi zaɓe da mutum wajen miliyan 80 da wani abu, kuma daga ƙarshe ya koma kula da dabbobi, ga capacity sa bai Ai a ka'ida wanda ya zo wanda academicians ne fa, vice chancellor indeed, wanda yake yaye ɗalibai wajen shekara 10, the most longest vice chancellor da aka yi a Najeriya yana cikinsu.
Ah, to ai dabbobin To ai da su muke rayuwa tun da ba yadda zaki.
Ya yaye ɗalibai batches da dama a Najeriya, ya yi grooming mutane da yawa ya makarantu daban-daban ya wannan, amma daga ƙarshe koma kula da dabbobi gan kai kasan ai ba yi ƙarshe mai kyau ba.
A makarantu
Inda an yi ƙarshe mai kyau ba maganan kula da dabba zai tafi ba.
So baka yadda duk wanda ya hau wannan kujera yana karasawa da
Gaskiya ban yadda ba. Gaskiya ban yadda ba. Da kyar ake wanyewa lafiya. Ba ma ni ban ga wanda ma ya wanye lafiya ba. Mu dai a ɗan shekarunmu daga kansu Maurice Ewu su waye da duk wanda ya zo in aka shafe shi shafe shi ake yi, sai a rasa gane ma ina ya tafi kuma.
To amma ya ka kalli shi wannan sabon ya shugaban hukumar zaɓe? Za mu iya ganin yadda arewa take ta sa'ar riƙe wannan kujera daga arewa maso yamma da shi Attahiru Jega ya riƙe, aka dawo arewa maso gabas, wanda shi Mahmud Yakubu, yanzu ga arewa ta tsakiya tana yi, dama ba taɓa yi ba.
Gabas, Mahmud Adamu. An yi balancing kenan in power. Wannan sun yi north west, sun yi north east, sun yi north central suna yi. So amma dai shi wannan mu dan bar shi yayi, ai by next month ne za a yi zaɓen Anambra.
A watan
So yanzu sai mun dan jira ya dan yi wani abu mun ga meye ne yayi tukunna, tunda yanzu ai ka zo ka hau ka yanke masa hukunci ko ka ce masa wannan ma zai zama kaman ka taɓa natijarsa ne ba, tunda wayancan su mun yi aiki da su shekara 5, 6, 7 mun gani. Kowa mun ga yadda ya zo ya aiki ya gama ya tafi. Wannan ya yi zaɓe Shekara 10, tunda wancan ya yi zaɓen Jonathan ne kawai ya tafi, Mahmud ya zo shi ya karisa ya yi waye.
Shi Mahmud ai shekara 10 ma ya yi shi.
So amma dai in
A'a, shi Jegan ma zaɓe biyu ya yi.
Zaɓe biyu,
Ya yi na Jonathan ɗin, ya yi na farkon Buhari.
Ya yi na Jonathan.
Shi shekara wajen 8 ya yi akan karagar mulki.
So shine, so wannan sai mun dan jira shi gaskiya, Umaru. Shi ba za mu
Amma daga tantance shi da majalisar dattawa ta yi da irin tambayoyi da pressure da ya sha da irin amsoshin da ya ba da, wasu na ganin kamar sun gamsu cewa zai taɓuka abin kirki.
Ai majalisar ne ba ta da ba ta da capacity, ba su zama capacitated mutum da su iya tantance wanda zai jagorance su a yi.
Tunda ya san aiki. A kamar ya?
A ai majalisar ƙasar Najeriya ba ta da kiman da za ta iya sa mutum. Ni yanzu yin limami ta zaɓa ni ba zan bi sallah ba.
A to ai sallah daban. Kuma in
Yawo, so shine to kaga dan ta zaɓi wani kwamishinan zaɓe ko ni
Ba za a yi tantance shi ta yi mana a yi maka tambayoyi ta ko ta wani irin ɓangare ya za ka yi. Ina jin ko baka kalli tantancewa ba.
Na kalli tantancewa mutanen da duk suka yi magana da shi din.
Ai yayi
Eh, shi a maganan da aka tambaye shi yayi ƙoƙari da ya ba da amsa mana, amma su wanda suka yi tambayan su waye ne? Wannan tambayoyin ba wai kwamishinan INEC ya kamata a yi wannan tambayan ba, ba shugaban zaɓe ya kamata a yi ba. Gaskiya ba shi ya kamata a yi ba. Wannan tambayoyin da suka masa, akwai mutanen da ya kamata su tambaya a cikin gwamnati, ba su iya tambayan su ba. Shi ne ya zo gaban su a yanzu a space suka tambaye shi. Kuma duk wanda ya tsaya gaban sa ya mar tambaya, kamar ya yi selling masa ideansa ne na abu. Yanzu inda za ka je ka tambaye shi daga wayannan mutanen da suka mar tambayoyi zuwa lokacin da ya rabu da su zuwa yau, mutum nawa ya gani a cikin so nawa nawa ya gansu, ko kuma waya da so nawa suka yi da mutanen, ko kuma wani abu, in ya gaya maka namban hankalinka bai zai ɗauka ba. So tambaya ne na buƙata gaskiya.
Wannan zargi ne kawai.
A to ai dama Najeriya kan zargi take tafiya. Ah to gwamnati ma take zargi, tunda yanzu haka zargi take za mata juyin mulki ba. Ai zargi ne ko an yi ne, an yi juyin mulki ne? Ai ba yi ba, amma ta yi zargi. So dan ni yanzu as commoner dan Najeriya na yi zargi, ba zai zama min abun tashi hankali ba. Dama I entitled to na yi zargi.
Eh, wai ma'ana kamar zargi ne kawai wanda za a ce ba shi da wani tushe, a ce duk tambayar da za a yi ko a ce kasuwar buƙata ce.
To Umar, na gwamnati ne yake da tushe? Na gwamnati ma bai da tushe. Shi zargin mutum kam zargi ne ai, ba bambance wani zargi da ba zargi ba ne. In dai har bayani na zai zama zargi, so kaga bayanin gwamnati ma zargi ne, tunda har dai yanzu wanda aka kama da laifin ba hukunta shi ba, an ce ana zargin sa, sai kuma wanda ya zo sabo. To kaga shi tambayan me zaka masa?
To, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu shiga jihar Kata Gombe, mu kalli rawar da ake takawa ko da gwamnatin yanzu da kuma makomarta da dambarwar siyasa daban-daban. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kuma kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya, wato Ahmad Baba Didi, wanda muke duba wannan maudu'i na siyasa da kuma garan bawul a sha'anin tsaro a Najeriya. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. A dakace mu. To, haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan siyasa da kuma garan bawul ga sha'anin tsaro a Najeriya tare da Ahmad Babadidi, matashin ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya a lokaci guda. To Babadidi, barkanmu da dawowa.
Barka da dawowa, Umaru.
To, mu shiga jihar Gombe, amma kafin nan zan fara da yin ta'aziyya a madadin kaftan ɗin baki ɗaya, in yi maka kai ta'aziyya da shi gwamnan jihar Gombe da al'ummar jihar Gombe ɗin da arewacin Najeriya, ko mu ce da Najeriya baki ɗaya, bisa rashin da aka yi na kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida a wanda Allah ya masa rasuwa ta hanyar haɗari. Na ga maganganu da aka yi ta yi bayan rasuwar nasa har zuwa bayan jana'iza da aka yi a jiya, ana yana samun kyawawan shaida akan ayyukan nagarta da ya gabatar a tsakanin waɗannan 'yan shekaru da ya matsayin kwamishina, bayan kuma a ritaya ne, wato soja ne mai ritaya. Ya ka kalli wannan jimami?
To Allah ya fi masa, Allah ya sa ya huta.
Amin, amin.
Allah ya fi masa. To shi ka wanda ya mutu ba ya mutu ba dai, Allah ya fi mar.
To, saboda irin jama'ar da ya tara da kuma irin maganganun da aka yi ta yi, na so da mu ɗan kalli tafiyar tasa, wato Kanal Abdullahi, wanda ya samu dai shaida da yawa daga mutane gaskiya.
Dama haka ne, kasan shi rayuwa mutane da yawa, kuma shi kan ma kaman shi case ɗin Gombe fa wanda yake cikin gwamnati, Umar, a wannan season ɗin ba wani mai riƙe da mukami ma wanda zai samu shaida na ban, saboda ba amma baka abun da za ka yi har ka samu record na banza ba a Gombe.
A wannan mulkin.
Eh, inda ka samu daman da kake da iya samun wani abu da har za ka yi wani abu ne, shine har za ka samu tarihi na banza.
Har a ma'ana a gwada ka a ga ko za ka iya ko ba za ka iya ba, amma a Gombe ba wannan.
Babu. To mukami ne ake ba wa mutane ba san ma me suke yi ba yi.
Kamar ya?
Shi yanzu yake ba kwamishina ne na tsaro a Gombe. Allah ya ji ɗansa, Allah ya sa ya huta, amma da za ka yi magana, da za a yi magana da shi ko za ka bibi maganganunsa kafin Allah ya karɓi rayuwarsa, ba za ka samu wani abu na authority, saboda duk umarnin mutum da yake bayarwa.
Shi gwamna.
Eh, babu wani umarni da wani ya ba da ko kasan sai an baka dama ka yi abu ne fa za ka iya samun matsala a abu. Inda ya fito gurin aikinsa kuma ba a sani ba. Inda ya je aikin sojansa, iya adadin shekarun da ya yi, ya ajiye aikinsa, ya zo shi ya jona state government ya fara yin wani aiki ko wani abu, ga wannan dama baka san ina ba ne, baka je gurin ba.
A wato yanayin da gwamna ya shiga na kaduwa da wannan rashi, domin mutuwa ce ta farar ɗaya wanda ta lashe odilinsa dan sanda da direban da ke tuka su a cikin mota, gaba ɗaya ba wanda ya fita. A gwamna ya koma ga Allah. Kana jin wannan mutuwa da ire-irenta za ta sa a nan gaba a ga wani sabon gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya?
To amma sabon gwamna shi yanzu mutuwan wannan ya kai mutuwan iyayensa ne?
A'a, wai ana maganan ai abin da ya taba ka yanzu ne, wancan ai tarihi ne ya A ya wuce bana, kafin ya zama gwamna ma sun tafi.
Ok, ya wuce.
Yanzu dai a cikin gwamna da ake ta koka da wasu tsare-tsarensa da sauransu wanda nan gaba maganar mu za ta shafa.
Umar, ya kamata mu ringa yin magana a matsayinmu na mutane, ba a matsayinmu na wannan ba, ka gane?
To me ya kamata a ce?
Shi mutum lokacin da shi Allah kan ai Allah ne. Sannan kuma mutuwan nan shi wannan satin nan ne aka yi ta. Kafin nan kuma yayan Inuwa ya taɓa mutuwa.
Duk yana kan gwamna.
Ƙaninsa ya taɓa mutuwa. Ko yana kan gwamna ko baya kan ita mutuwa a gida kan ai mutuwa ne. Za ga wani gida ka ji an ce ma gidan nan mutum 40 ne a gidan, 'ya'yan mai gidan nan, yau sauran mutum 5.
Eh, wai ina maganar a matsayinsa na gwamna wanda kuma wato kwamishinansa ya mutu, yanda zai ji cewa irin kaduwar, kamar akwai yiwuwar yadda muka ga nadama a fuskarsa ya ci gaba da yin nadamar a yanzu da ake gab da tunkarar zaɓe wajen.
So ya mutane suke yin ladama? Ka san mu watakila ban san yadda ake yin ladama ba, amma dai ban san yadda mutane suke shi ladama a yi. In yau kana aikata mummunan abu, sai wani abu ya same ka, sai ka yi ladama ko ka tuba, mene ake yi in an yi wannan?
Sai ka dawo ka riƙa yin abubuwan da suka dace yawa.
masu kyau Ko ka dawo da mutane abunsu da kai akwai past ko kuma wani abu, something like that, ko?
Eh, kamar haka.
Shine ladama. To mu dan bashi sati 2 ko 3 mu gani, ka gane? Sai ka je ka tsokalo shi kaga ko zai tsaya ya yi reacting ko kuma zai barka, ka gane? Ai ba su ladama a yi, ai ba su yi. Ai ladama ne kan wanda ubansa ya mutu ko uwarsa, akwai ƙarshen ladama da ya wuce wannan? In ka shigo gidanku fa, position ɗin da babanka yake zama ka sani. Sai dai mutanen mu sai dai su koma su rusa inda iyayen suke zama fa.
Dan kar abin ya riƙa
Saboda abun zai ringa damun ka. In ka tinkari gidanku za ka ringa ganin kamar in ka zo za ka ga babanka ne, amma ba za ku taɓa haɗuwa da shi ba. Saboda kai aka je aka binne shi a 6 feet, ka fito ka ci gaba da activities ɗinka. So nan bai sa kala dama ba sai wani wanda ka ba wa aiki. So most of mutanen mu kana suna ba wa mutane aiki su tashi hankalin su ne well inda abun su a hannun mutumin ko kuma ba record ko wani abu ko wannan, ka gane? Mu a inda muka ga ya gigice ma yana wannan, mu zargi muka fara yi kamar da wani abun sa hannun shi ne, ba zai iya zuwa ya claiming ba ko wani abu.
Kawai shi saboda ɗan kasuwa ne an yi masa shaida da
A kasuwa kan ai duka ita muwa gada, ai babu wani maganan wani ɗan kasuwa ne. Shi level of stinginess bayi da halaka da kasuwa ba. Akwai 'yan kasuwa da yawa wanda suke da contentment ai.
Daga jini ne kawai.
Yau jini halitta ne, ba maganan kasuwanci ba ne. Kasuwanci duk jininmu ne. I hope, ina tsammanin familin su ba su riga familin Baba Didi zuwa Gombe ba.
A ƙwarai.
Ba su riga shi ba. To ni jikan Baba Didi ne, ni in gidan Hamisu Baba Didi ne. So in akwai wanda ya gaji ka, saboda mu muka yi resettling Gombe, resettlement ɗin kakanmu ne.
Bayan dawowanta daga Gombe Abba, inda take.
Gombe Abba Sun baro Gombe Abba sun zo sun samu kakanmu a Gombe.
Shi Baba Didi.
E, kuma abun da ya kawo shi daga Kano kasuwanci, ya zo ya establishing. Duk wani bahaushen da ka gani a Gombe ya zo Gombe sanadiyan kakanmu ne. So amma akwai level na stinginency na mutane. Wani zaka ga yana da benchmark na son kuɗi, wani yana da limit, wani bai da limit. Me yasa za ga wani ya ɗauki mamarsa ya ba da ya yi tsafi saboda ya samu kuɗi ko ya samu mulki? Wani kuma in duk duniya zaka bashi ka ce ya je ya kashe a kare ko ya ƙona kare da ransa, haka dai kare abun banza ne, ka ce ya je ya sa wa kare fetur ya ƙona da ransa ya kuɗi ko ya gwamna, bai zai yi ba, saboda a ya saba addinin sa yi.
Ba zai
So ni gaskiya bana ganin wai a matsayin wai mutum ko dan ya kiɗime ya yi kuka ko hankalinsa ya tashi ko wani abu ya faru dan wani nasa ya mutu ko abokin aikinsa ko wani abu as a ladama, more especially a matsayin shugabanninmu na wannan lokacin. Yau abun da muke expecting a gurinsu shine in za mu iya compacting ladamansu shine su bar abun da suke yi su dawo su yi abun da ya kamata. Shi gwamnati kan ai dama na mutane ne.
Mu je ga harkar siyasa. Yanzu an fara dosar 2027. Kafin mu yi maganar waye zai gaji shi Inuwa, mu kalli kalubalen da ke gabansa na neman wannan kujera ta sanata, wanda bisa ga dukkan alamu ita yake hari, kuma yanzu haka Akwai tsohon gwamna a kan wannan kujera, wato Ibrahim Hassan Dankwambo.
Ɗan Kwambo.
Akwai kuma waɗansu daga wasu jam'iyyun ma da ke harin ita wannan kujerar. Ya kake ganin ƙalubalen da ke gabansa kafin mu koma ga wanda zai gaje shi a matsayin gwamnan jihar?
Yanzu abun da ake so, abun da muke so mu yi a Gombe shine by next week insha Allahu akwai ɗan program da muke so mu yi.
To, na matasa?
Eh, za mu duba daga 1999 wanda ya fara sanata a Gombe North zuwa kan shi Ɗan Kwambo. Za mu yi weighing, sai mu cire result na mutumin da ya kamata ya yi sanata a wannan zone ɗin, saboda ai shi maganan mulki kullum yana tafiya da ai an taɓa yi.
So ku sabon jini kuke so ko wanda bai taɓa yi ba ko me?
Ba ruwanmu da wani sabon jini. Ba ai da zaran ka ce wai kana son wai wane kake so ya mulki, abun ya zama kamar payback kenan ko kuma faɗa a yi.
Me taron zai mai da
Amma ba ruwanmu da wani to sabon, in za ka kawo sabon jini a sanata, za ka kawo dan shekara 35 ko 40?
Eh, zai iya yi mana.
Babu, ai bayi da moral da zai iya yi.
A ga Dino Melaye ya yi bai kai 40 ba ma ya zama
Yana da shi Dino Melaye, attitude ɗinsa da namu ba iri ɗaya bane, ka gane? Ka san akwai mutanen da suke da long attitude na activities na muri. Ai duk abun da Dino ya saka a ransa yana iya achieving.
Saboda?
Saboda ya yadda da zai iya abun. Ai ka san akwai mulki yadda ne. Mu yanzu gwamnan mu ai bai yadda shi jagora ba ne.
Kamar ya? Shi Inuwa Yahaya?
Bai yadda ba ai.
Me rashin yadda?
Ai Alhaji bai yadda shi ma mai mulki ba ne ma Ai bai yadda ba.
To misalai biyu nake so kawai akan wani.
In mutumin da yadda mai mulki ne, yana balancing gwamnan ai, sannan yana yadda da mutane kuma yana iya sauraron koken jama'a a garin su.
Shi duk baya wannan. Za a ce yanzu gwamnatin nan ba ta da balance, ba a ɗauko daga mutane daga ko ina ba.
Kai dai Dan jarida ne ai.
Wace hukumar karamar hukuma ce da ba a damawa da ita? Yanzu ga ma ƙarin ƙananan hukumomi har shida da ya yi ƙoƙari za a samar da su, kuma an ma yadda za a aiwatar da wannan ƙarin.
To Allah ya bada sa, Allah ya sa ya samu ƙarin ƙananan hukumomi guda shida, mu zama 17. Muna fatan haka.
Ma'ana akwai wata karamar hukuma da ba a damawa da ita yanzu a Gombe?
Ba maganan karamar hukuma da ba a damawa da ita bane ko kuma wani abu. Shi maganan balancing na gwamnan shine a commoner. Lokacin Dan Juma Goje, yara talakawa, dan iskan gari, ana zaune da shi a majalisa a Dawaki ko a Shamaki ko a Yarwa Gana, yana iya tashi ya buga mashin ko kuma ya hau mashin a goya shi ₦50 a kawo shi bakin gidan gwamnati a ajiye. Yana da wani mutumin da zai iya kira ya shiga gidan gwamnati ya samo 2,000 ya fito.
A lokacin gwamnatocin baya.
A lokacin gwamnatocin baya. Ibrahim Dan Kwambo voucher ake ajiyewa, ana yagawa, ana ba mutane rasid na 5,000, 10,000, 20,000, suna ci abinci.
Amma yanzu babu.
Tun da aka yi Gombe, yau shekara na 7 ake approaching a mulki a Gombe, ka taba jin an raba kofin gero a Gombe an ba wani gero ya ci abinci?
A ƙarƙashin Inuwa kenan?
Eh. Ka taba ji? Ka taba jin wani mutumin da aka yi wa alfarma from nowhere a Gombe ko da lita 10 na mai? Kai dan Gombe ne yayi.
Eh.
A gwamnatocin baya baka iya zuwa Gombe ka nemi alfarma a baka ɗaki, ko wani abokin ka ya fito daga Maiduguri ko Yola motar ta lalace, ka tura shi wani guri, a bashi wani guri ya wani amfani da shi na awa 24 ko wani abu ya gyara ya wuce.
Kana so ka ce ba a yi a yanzu ne? Ai ga Lodges ɗin nan suna na, amma ni ban taba nema ba kuma ban san ko
Ai ga ana yi, kai dan Gombe ne yayi. To ka gani, in kai dan Gombe ne sai ka applying. Yanzu na gaya maka, sai ka nema.
Ina so in sani ne, ba a bada masauki ga baki?
In ana yi sai ka nema. Ni ba na ce ma ai in ce maka ba a yi kai ka nema a maka ko kaga na yanke wani hukunci kenan ai. Amma yanzu kai ka gwada.
Eh, to amma na taba ji shi gwamna yana cewa ba lallai kowane irin taimako zai sai ya yada kamar yadda magabatansa suka yi ba, sai dai kawai yana zargin mutanen da ake taimako ba sa faɗa.
Mu yi haƙuri, ka gane ko?
Kai baka ji wannan magana ba?
Mu yi haƙuri da aka ba wani mutumin da zaka taimake shi a duniya bai faɗa ba.
Haka ya ce.
So in ka taimaki mutum kan waye ne alhakin ka taimake shi ne a duniya, Umar? A cikin mutum biyar da Allah ya ce a taimaka, waye ne ya zama yake da alhakin a taimake shi? Dan uwanka na jini ya ce ka taimaka yi. Ka fara taimakon dan uwanka na jini.
To.
Haka aka ce. To so sai ka koma ka je ka tambayi yan uwansa. In ka je Gombe, kana zuwa Gombe, kai dan Gombe ne, Sannan anguwanninmu duka nearby ne, duk na within. So at least maybe za ka fi ni sanin yan uwansa ma. Amma in ka je ka zauna da su, sai ka ji, ok, wani ya yi taimake ku, wani ya taimaki wani, wani Ibrahim Dankwambo ya taimaki yan uwansa time without number. Danjuma Goje ya mai da yan uwansa mutane wanda ba mutane bane sun dawo mutane, ga gane? Har wasu from nowhere sun zo sun samu arziki a jikin, sun zama mutane, har yau kuma ana yi da su.
Haka ne.
Ana yi da su. So yanzu a Gombe an ce maka kawo mutum ɗaya wanda yau zuwa mutum biyu uku wanda yau Inuwa ya mai da su wani abu, wahala za ka sha.
A Gombe?
Eh, in akwai ka sani yayi. Sai ma mutanen da yasa suka rasa aikinsu, wanda wani yana ƙoƙarin riƙe jiha a gidan custom ya baro aikin ya dawo, yanzu ya zama useless, yana ne yau bai san da zai je ba ma. Ya zo ya yi one time commissioner ya tafi, bai san me zai je ba. Sai wayanda suka zo suka bar aikinsu a nan suna assistant director suka tafi Gombe, suka je ba su da aiki, kawai sai maganganu kamar mahaukata, ba su mutunta iyayensu, ba su yin komai, ba su san ma me suke yi ba. So there are many suna na Gombe. Muka fara irga ma, zan irga ma mutum 1000 a Gombe wanda na sani wanda they are useless.
Kuma wanda ba haka ya kamata.
Kuma ba haka ya kamata su zama ba. Inda suka bari ya fi inda suka tafi kyau. Sun bar abubuwan da suke yi a Abuja da Lagos.
Yanzu sun shiga wani hali.
Sun shiga kuma a cikin wani hali suke, kuma su sun sani. Yanzu da nake zaune a nan nake magana, in suna kallo sun san da su nake magana. Sun sani. So ni akwai maganganun da gaskiya, ka gane, ba na son ma ana yin su saboda lokacin yin su bai yi ba. Za mu zo mu faɗa har da sunaye, za mu zo mu yi mentioning wane lokacin da yake guri kaza he's doing well, yana iya yi iyalansa kaza, yana kaza, yana kaza. Har in ana so har da hotunan su na wannan lokacin da na yanzu za mu yi presenting, za mu nuna halittansu ma ya canja, yanda suke da ba haka suke yanzu ba.
Yanzu bari mu dawo kan magajin gwamna, duk da akwai wasu tsare-tsarensa da ake ci gaba da cece kuce a kansu na batun filaye.
Ya kawo magaji ne?
Eh, ana tabbatin wanda zai gaje shi ne, ba a kai ga ayyanawa ba a gwamnatance, amma dai akwai mutum biyu ko uku.
Amma yanzu Umaru, bari ma wani tambaya da Allah.
wanda da wuya a tsallake Mutum uku da wuya a Na'am.
Bari ma tambaya guda ɗaya da Allah. Yau sauran wata nawa ne a shiga maganan zaɓe na sabuwar gwamnati?
Eh, in an shiga dai daga February, March watakila a fara maganar a shekara.
Sannan in ma suna so a yi zaɓe ma Nuwamba, yanzu akwai wannan building a gaban majalisa. So ga yin Nuwamba za a yi zaɓe ma.
Eh, an rage watanni
An rage watanni 6 kafin wannan lokacin. A duk gwamnatocin da muka yi a Gombe, daga lokacin Hashidu da ya fara a matsayin siyasa zuwa yanzu da Danjuma Goje ya zo da Ibrahim Dankwambo ya gada a gurinsa shi Inuwa, an kai wannan lokacin ba a san waye ne dan takara ba?
A to, ba gara a tantance da kyau ba, ai tantancewa ake.
Ha, so su, okay, su da suka tantance su kawo shi ba su da hankali kenan kafin wannan lokaci?
A watakila ko a ce babu rigima ta siyasa da masu buƙatar
Ai ba a taɓa yin siyasa, ai duk siyasar da babu rigima shirme ne. Ko gidan soja akwai rigima, balantana siyasa. Kaga dai obey before complain ne a gidan soja, amma akwai rigima, balantana siyasa. Ai siyasa dole sai da rigima ne ma ke yin ta.
Yanzu laifi ne a ɗan yi jinkiri ana tantance wanda ya kamata a
Shi amincaccen ka fa ba a yanzu zaka same shi ba. Wanda yake da kima da mutunci a gurinka, da a 'ya'ya ne ko a abokai ko a yayu ko a kanne, duk ka riga ka san su. So you have to say it out kawai once we know what you are doing, in ka san abun da kake yi kenan.
To, a cikin mutum huɗu dai ina tunanin za a samu wanda jam'iyyar APC za ta tsayar a 2027 da ke tafe.
Kamar Waye da waye da waye mutum hudun na?
Na farko akwai ministan sufuri na Najeriya, Sanata Alkali. Akwai kuma babban accountant general na jihar Gombe wanda yake shi ma Yuguda. Akwai kuma Inusa Yakubu, wani babban ɗan kasuwa kuma na hannun daman shi a gwamna Inuwa Yahaya. Na huɗu shine akwai Honorable Usman Kumo, wanda shine mai tsawatarwa na majalisar tarayya. Waɗannan mutum huɗu ana tunanin kila biyu da ke sama su fi ƙarfin gwamna su samo tikiti daga can, amma in watakila ra'ayin gwamna za a bi, to ya fi son waɗannan mutanen nasa na ƙasa, watakila shi accountant general Da kuma
To in ya fi son su ma sai ya fito ya gaya wa mutane.
shi Inusa Yakubu.
Amma yanzu misali Umaru, in a cikin wannan mutum hudun da ka irga, in cancanta ne, waye ya kamata a yi?
A kai ne na tambaya.
A to ai kaga ni yanzu maganan da ake yi shine shi political analyst da ake maganan siyasa ko wani abu, shine kamar yadda na gaya maka, shi gwamna, once you are free, mind ɗinka is clear. Kai a ran da aka rantsar da kai gwamna, a ranar ya kamata ka san waye ne next of kin ɗinka. Tunda ai ɗa kafin mu haifi 'ya'ya muke zuwa in muka samu dama mu sayi property da sunan ɗa ko da baka haifa ba ma, ko ka je ka buɗe account a tambaye ka next of kin, ka ba da suna, kana jiran, kana sa rai, kana kyautatawa Allah zato zai baka ɗa, ka gane? Duk ana yin wannan. So amma sai kujeran gwamna ne da aka shekara 8 ana ta gwagwarmaya, ana kaiwa da kawo kan abun, ba a san waye ne zai zo ya gaje ta ba.
To ya ka kalli
So, ni abun da nake gani gaskiya, ina kallon abun kawai a matsayin rashin contentment ne da cikakken hankali na mutane. Duk sauran gwamnonin da aka zo aka yi, shi dai Ibrahim Dan Kwambo ya gaji Dan Juma Goje, Dan Juma Goje ya kawo shi long time before now. A fara maganan zaɓe suka cimma matsaya, aka yi duk abun da za a yi, suka haɗa postan su, aka je a kafe, aka ci gaba da yin wani abu. Kuma bai hana a je a yi primaries ba, an yi primaries. The same thing shi ma da ya zo ya gama gwamnansa, ai jam'iyya ne daban-daban, wannan yana APC, wannan yana PDP, ya ka dan takararsa Bayero na faɗa. Aka je aka shiga primaries kuma aka yi duk abun da aka yi aka gama. Inuwa ya kada su a general election, Suka faɗi zaɓe.
Har suka faɗi zaɓe.
Gane? No, duk siyasan duniya dama akwai faɗuwa ai, saboda mutum biyu ne suke yi.
Amma akwai yiwuwar APC za ta iya faɗuwa a zaɓen nan, saboda ga jam'iyyar PDP tana da ƙarfi ƙwarai da gaske, ga kuma ADC ita ma wanda Pantami
Ai shi maganan faɗuwa a siyasa, ka gane, baya determining jam'iyya a yanzu a halin da ake ciki.
To.
Baya determining jam'iyya gaskiya. Dan takara za a yi.
A yanzu haka ke Ba ma Gombe kawai.
A duk jihohin Najeriya yan takara za a yi. Ba ma ba mu Gombe ba, duk jihohin Najeriya. Mutane za su sha mamakin siyasan wannan lokacin. Duk jihohin Najeriya yan takara za a yi.
So yanzu
Once in ka kawo shi yanzu, abun da Inuwa zai yi kawai ya huta a duniya shine ya kawo mutumin da ya kamata, kuma shi ya sani.
Ya san wanda ya kamata.
Sani.
Kaman waye kenan?
A'a, ai ba sai an kama suna. Me yasa ka faɗi sunan wani mutum a tunda ba ma jam'iyyan ku ba ne, a gane? Ba ma jam'iyyar mu ba ne, so ka zo ka faɗi sunan wani a cikin wani da'irar mutane yanzu, amma dai shi ya san wanda ya kamata.
Wanda kuma in ya tsaida shi za a yi shi.
Babu wanda zai yi jayayya da shi in ya tsaye da shi. Babu wanda zai yi jayayya, ko tari babu wanda zai yi. Duk wa'annan mutum hudun da ka irga- duk wa'annan mutum hudun da ka irga, in aka tsaida, kuma a cikin su yake mutum ɗayan, in ya tsaida shi, ba wai daga wani guri aka ce ya kawo shi ba.
To amma za ka ambaci ko mutum ɗaya ai ko biyu wanda wanda Akwai Jamilu fa wanda ba mu sa shi cikin mutum hudun ba.
Ne? Eh to, ka san akwai mutane, shi Jamilu dan APC ne?
Dan APC ne mana. wata jam'iyya.
Ok, ni ban Saboda kana su suna yawan caccanja jam'iyya ma, ka san ba za ma ka iya gane, saboda in ma kai sati a yanzu mutanen mu da yawa an kai sati baka san ba ku yi magana da su ba ma, sun je wata kila sun canja jam'iyya ne, saboda canja jam'iyyan baya ba su wahala ai. Su canja jam'iyya, defection a gurin dan siyasan arewa ba ma matsala ba ne wannan. Kawai an jima ne yana APC, can an jima ka gan shi a gidan Atiku ya ce gurin PADC, a gobe ka gan shi da Malami a PDP, citta ka gan shi da gane ba su da ma wahala. Tunda a Najeriya ne aka yi matsayin fa wanda ya vice president a jam'iyyar PDP shekara 6 wai ya koma APC, wai a matakin local government kuma. So aga wannan kan ma rashin hankali ne a yi. A mutum bai gode wa Allah ba. Yau inda za ka yi gwamna 2 years a party, kana gwamna, a ɗauko ka ka zo ka yi vice president 6 years, making 8 years, full two tenures na siyasa a vice president, kana da entitlement na vice president a Nigeria, wai sai ka yi tsalle a wayi gari wai ka shiga wani jam'iyya wai APC. So ni akwai abubuwa da yawa da mutanen mu suna yi, ka gane ko? In na zauna na kalli abun, ni bana kallon abun a matsayin nagarta. So in na yi magana sai mutane su ce, a wai EFCC aka tura musu, a waye aka tura mata. To ai a matsayina ni yanzu na dan Najeriya dama, ko mutumin da yake rayuwa a duniya, ya kamata za ka ɗauki kaddara mai kyau da mara kyau.
Yau in na fito daga gidan tibin kan nan yanzu, na kai bakin ƙofa, na samu 'yan sanda a waje suka kama ni, sai in ce musu, sai in sake dawowa kuma in zo in warware maganan da na yi saboda kar su je su kulle ni. Ana zama ban sa abun da nake ban san ciwon kaina ba kenan ai. Yanzu in zo na yi magana da kai yanzu, an jima na dawo na warware magana, ai ban san ciwon kaina ba, Umaru.
To.
Ni abun da na ɗauka a matsayin rashin sanin ciwon kai ne. Akwai maganganu da yawa da za mu yi a Gombe, ka gane? Amma mutane ba za su so su ji maganan ba, amma za mu zo, zan zo na yi shi a nan.
To, yaushe?
Zan yi maganganu da yawa a Gombe, amma mutane ba za su so su ji maganan ba, amma zan zo na yi. Zan zo na
To, Allah ya nuna mana bayan taron naku kenan.
Eh, zan faɗi duk abubuwan da ya kamata na faɗa a Gombe da maganganun da mutane suke yi. Za mu yi quoting maganganun wasu shugabanninmu a Gombe, za mu zo mu faɗe su a nan.
To, Allah ya kai mu lokacin.
Sannan za mu gaya musu kuma maganganun da suke, za mu gyara musu maganganun su ne, yayunmu ne, amma sun yi maganganun da he's not right, bai kamata su yi wannan magana a gidan TV ba. Yana nan a social media yana yawo. Za mu ɗauko maganganun kuma za mu zo mu gaya musu a nan gurin bai kamata su yi ba.
To, na'am.
Eh.
Ta muna godiya ƙwarai, saboda yanayin lokaci ina ga
Za mu gaya musu. Bai kamata su yi ba, saboda akwai abubuwan da suka faɗa wanda mu a yarintanmu da irin kalan hankalinmu ba za mu iya sa kyamara gaban mu yi irin wannan maganan ba. Ba za mu iya ba gaskiya.
Kurakurai ne kenan.
Kurakurai ne. Ku gaya mutane wai ku ne su wane kaza, ko kuma ku wane ne, ko kayi kaza, ko kakan ma kaza, ko waye, shirme ne. Saboda duk wanda ka gani a Gombe, duk wanda ka gani a Gombe, ko mutum kakansa saran ice ya zo Gombe, yau in ka shiga familin za ka samu akwai wani mutum ɗaya wanda yake iya ba wa wani wani abu ya ci.
A ƙwarai kuwa.
In ka shiga gidansu. So ballantana ma akwai mutane da yawa wanda suke da kuɗi a Gombe, in an faɗi socks na kuɗin su ma, mutane ko sadaka suka ba su ba su karɓa ba.
Gaskiya ne.
Sadaka in suka zo suka bayar kan titi, mutane ba su
To, Allah ya kyauta. Zan so in Allah ya kai mu lokacin sai mu zo mu tattauna.
Cikin satin nan ne insha Allah za mu sake dawowa mu zo mu yi magana.
To, Allah ya kai mu.
Abubuwan da mutane suke expecting za mu zo mu gaya musu.
To, Allah ya kai mu.
Kuma shi matsaya na ɗan siyasa, ka gane, akwai matsaya da za mu zo da ita na siyasar Gombe. Sannan kuma shi wannan mutum ɗayan da muke maka magana ma, in yanzu fa duk wanda Inuwa ya kai zaɓe a Gombe ma faɗuwa zai yi.
Wanda ya tsayar?
Wala duk wanda Inuwa ya tsayar a zaɓe a Gombe ma faɗuwa zai yi.
Shi kuma da zai tsaya takarar fata sanata?
To ai baka sani ba, wanda zaka tsayar ma ka faɗi, ballantana kai da zaka ci zaɓe kuma. Ai ba magana, yanzu duk wanda Inuwa zai kawo zaɓe a Gombe ma faɗuwa zai yi. So shi yasa mu a cikin mutum hudun akwai wanda muke so, amma so muke ma ya ɗauko hanyarsa daban.
Ba ta can ba.
Ba ta wannan layin ba gaskiya.
To, Allah ya kai mu lokacin.
Saboda muddin ya shiga wannan harkan tafiyan ɗalaji ba ta bille ba gaskiya. Eh, lalle ba za ta bille ba. Kuma shi ma mun gaya mu gaya masa ba za ta bille ba.
To, ina Eh, to muna godiya da wannan guduma da ka ba mu a wannan yammaci, da fatan kuma Allah ya maida ka gida lafiya. To, masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya a cikin shirin namu na wannan yammaci, inda muka tattauna akan siyasa da kuma tsaro a sha'anin tsaro a Najeriya tare da matashin ɗan siyasa, wato Ahmad Hamisu Baba Didi. A madadin shi bakon, sai kuma Emmanuel Adebayo da Aisha waɗanda suka sada mu da ku, yayin da har yanzu Emmanuel da kuma Obed suka naɗi wannan shiri. To, a madadin kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.